Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na tattalin arziki da kasuwanci a musulunci, wanda yake zuwa muku duk mako-mako ta wannan kafa mai albarka ta Sunna TV. A wannan shirin za mu duba ɓangaren abin da ake cewa a larabci al'uqud, ma'ana kwantiragi da mu'amaloli na kuɗi tsakankanin mutane guda biyu, sawa'un waɗanda suke ana buƙatar ba da madadi ko wanda ba a buƙatar ba da madadi, wanda wannan ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci a ɓangaren fiƙihun musulunci wanda yake da alaƙa da harkar tattalin arziki da kasuwanci, wanda malamai suke ce masa al'uqud al-musamma, ma'ana alaƙoƙi da contract na musulunci waɗanda suke an ambace su suna da asali a shari'a. So za mu zuba su a dunkule kafin mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya domin yin bayani a kansu. A dunkule malamai suna raba su gida biyu: akwai uqudut tabarru'at, akwai uqudul mu'awadat. Abinda ake cewa uqudut tabarru'at su ne mu'amaloli da aka ƙulla su na harkar kuɗi wanda ana bayar da su ne don taimako ba don neman madadi ba. Musamman akan yi su don taimakon juna ko kuma don tallafawa wani ɓangare, ba ana yin su ba ne da niyyar a samu wani abu. Ɓangare na biyu su ne a waɗannan a turance. Ɓangaren farko su ake cewa yawanci bilateral unilateral contracts ko kuma gratuitous contracts. Ɓangare na biyu su ne mu'amaloli da suke da alaƙa da bani in baka, waɗanda ake ce musu uqudul mu'awadat, ma'ana mu'amala wacce ta ginu akan musanya, ka bani na baka, in ka bani na baka, in baka bani ba ba zan baka ba. Kamar abin da Malam Bahaushe ke cewa walbani walbaka, walhanani walƙememe. To mu'amaloli da suke da alaƙa da wannan, waɗannan su ake cewa uqudu al mu'awadat, waɗanda ake yin su bisa musanya. Wannan ta fuskar kallon su a dunkule gaba ɗaya, amma akwai wanda suke raba su daga cikin maluma zuwa kaso daban-daban wanda yake ya fi haka faɗi. Wasu sukan raba su gida daban-daban har guda biyar. Sai su ce akwai uqudul tabarru'at, kamar yadda bayani ya gabata, gratuitous contract. Akwai uqudul mu'awadat, su ne waɗanda suke na musanya. Akwai kuma waɗanda suke a uqudul musharaka, waɗanda suke na tarayya ne. Akwai kuma waɗanda suke uqudul jaza, na biyan lada ne, kayi aiki ne a biya ka lada. Sannan kuma akwai wanda suke uqudul amana, mu'amaloli ne da ake yin su don a kiyaye amana ba tare da ana tsammanin cewa za a ba da wani abu ba. A taƙaice waɗannan su ne mahanga guda biyu da malamin musulunci suka dubi waɗannan uku ɗin gaba ɗaya wajen sanya musu aji-aji. Amma ta fuskar ɗaiɗaikunsu, waɗannan sun zo a nasoshi daban-daban na Alƙur'ani da kuma wasu nasoshi daban-daban na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka a yau insha Allahu za mu yi bayanin waɗannan ɓangarorin a dunkule kafin mu fara ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya muna bayani a shirye-shiryenmu masu zuwa insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Idan muka ɗauki wancan kaso wanda ya kasa shi gida biyar, idan muka dubi malaman musulunci na farko da suka ce uqudut tabarru'at su ne mu'amaloli ko kuma kwantiragi na taimako wanda babu tsammanin wani abu ya buyo baya ƙarƙashin su. Wannan malamai sukan buga misali da abubuwa guda uku. Na farko alhiba, na biyu as-sadaqatul mutlaqa, na uku a alwasiya, wacce take ita ma kyauta ce ko sadaka a lokacin da mutum zai yi ta lokacin rayuwarsa, bayan rayuwarsa kuma za ta fara aiki.
Sai kuma na huɗu shine abin da yake da alaƙa da waƙafi, wanda shi ma sadaka ce jariya wanda yake da faɗi sosai. Ana yin sa ne don kyautar da abin da ake samu na amfani ko sadakar da shi, da kuma barin asalin abin da yake kawo amfanin ya zama an bashi fi sabilillahi. Waɗannan guda ɓangaren na waɗannan uqud ɗin su ake cewa uqudu tabarru'at. Idan muka dube su gaba ɗaya, babu ɗaya daga cikinsu wanda ake buƙatar madadi daga wajen wanda ya bayar. Idan Alhaji Muhammadu ya samu Malam Abubakar ya bashi kyautan naira 50,000, wannan sunanta kyauta, ba a buƙatar Malam Abubakar ya kawo masa wani abu na tukwici. Idan ya ɗauki naira 50,000 ya samu Malam Salisu misali, mai siyar da ko mai wankin takalmi don ya bunƙasa sana'arsa, sai taimaka masa da naira 50,000, wannan sadaka ce ya bashi, baya buƙatar ya bashi komai daga wajensa. Inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kaga a wannan ɓangaren abin da ya bashi baya buƙatar ya ce zai wanke masa takalminsa kyauta ko kuma ya masa wani aiki don biyansa wannan 50,000 ɗin da ya bashi. Hakanan da mutum zai yi wasiya da cewa gidansa na unguwa kaza da ke gari kaza a jiha kaza ya ba da shi kyauta bayan ya rasu ga ɗan gidan ɗan uwan mahaifinsa, wanda ake cewa ɗan maza da suke tare da shi, ko ɗan baffansa wanda shi mai ƙaramin ƙarfi ne, ya ce ya ba shi wannan gidan amma sai ya rasu. Wannan gidan ya zama mallakinsa, amma fa baya tsammanin ya biya shi wani abu lokacin da aka ce babu shi ya rasu, wannan gidan ya zama nashi. Mu'amala ce da ta ƙullu tsakaninsu, amma fa babu abin da zai ke na biyan madadi a tsakaninsu. Hakanan kuma da zai ce yanzu ga shagunansa na plaza kaza da suke kallon waje kaza a tsakiyar birni kaza wanda yake Najeriya, ya ba da shi a matsayin waƙafi, duk abin da aka karɓa na kuɗin haya a dinga ɗaukar nauyin karatun marayu tun daga matakin firamare har ya zuwa mataki na kammala jami'a. Bai ba wa kowa shi wannan wajen ba, ya bar wajen don Allah. Kaga wannan ma waɗannan marayu da za su dinga amfana da wannan dukiyar da za a dinga basu, ba wani abu za ta dinga bashi ba. Wataƙila idan suka girma suka yi hankali suka zama mutanen kansu, aka ba su labari Alhaji wane wane shi ya ɗauki nauyin karatunku har zuwa lokacin da suka ciki, bai wuce su yi masa addu'a Allah ya ji kansa, ya yafa kurakuransa, ya kyautata makwancinsa ba. A nan ma dai alaƙar da ke tsakani alaƙa ce ta tabarru'i, babu tsammanin cewa su bashi wani abu daga baya, walbani walbaka walhanani walƙememe, babu wannan a ciki. To ire-iren waɗannan uqud ɗin da aka yi classifying ɗinsu, su ake ce musu gratuitous contract, su ne kuma uqudu tabarru'at, wanda an gina su ne akan taimako zalla, ba a tsammanin in an yi maka kai kuma kai. Babu, ba biki ba ne kamar yadda mata suke yi a mu'amaloli na biki. To za ka ga cewa biki bai yi kama da wannan ba, saboda duk wacce ta kawo wa ƙawarta ko aminiyarta ko maƙociyarta atamfa ta naira 20,000, to tsammani take ita ma idan ta haihu, tun da lokacin da ta haihu ta kai mata atamfar 20,000, tsammani take ita ma yanzu ta biya ta da atamfar da ta kai naira 25,000 ko 30,000 har ma da ƙari. To wannan in muka dube shi ba akadi ba ne na tabarru'i, duk da ya yi kama da taimako, amma taimako ne da ake tsammanin wani abu. Ko kuma irin kyautar mutanen karkara waɗanda suke kai wa 'yan uwansu na birni ziyara, wanda ana ba shi suna daban-daban, wasu nan su kira shi a kai ziyarar samun wani abu, wasu su kira shi cirani, wasu su kira shi gamanda, da sunaye kala-kala da ake bashi. Yana da 'yan uwa a birni, Idan kaka ta yi, sai ya ɗauki 'yan kajinsa guda biyu da ɗan wakensa timbi da kuma ɗan geronsa kwano 4 ko 5, sai ya je ya kai wa 'yan uwansa da suke birni ziyara. Wannan ziyarar ta yi kama da zumunci, amma dai ya saba in ya kai za a bashi kuncen kayayyaki, zai zauna ya ɗan yi huta, ya ɗan ci abinci irin na birni sati 2 ko sati 3, sannan in ya tashi tafiya za a yi masa siyayya irin ta birni, a bashi ɗan kayayyaki ya koma da su. To kaga wannan duk da yake a asalin ma'anar ta kyauta ce, amma fa tana kunshe da na wani yanayi na tsammanin samun wani abu in return. To shi kuwa akadi in dai na tabarru'i ne, to wanda ya yi shi baya tsammanin ya amfana ta kowace hanya. Inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Yayi ne domin Allah subhanahu wa ta'ala, baya tsammanin samun koda wani godiya ko kuma wani sakamako daga wajen wanda aka yi. Irin waɗannan uku ɗin da muka ambata, malamai suka ce abubuwan haramci manya da shari'a ta sanya su a harkar mu'amalar kasuwanci ba sa shigar su. Ma'ana da riba da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ta, da caca da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ta, da gharari da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi, da cin dukiyar mutane, aklu amwalin nasi bil batili, ba tare da izininsu ba, wannan dukkaninsu ba za ka taɓa samun su a cikin waɗannan mu'amalolin da muka ambata ba, mutuƙar dai wanda ya yi ɗin ya yi bisa raɗin kansa, babu tilasta shi, babu amfani da rashin saninsa. Don haka idan aka ba wa mutum kyauta, ba za ka yi tsammanin cewa akwai riba a cikin kyautar da aka ba shi ba. In kwa aka ga alamun riba za ta shiga, to lallai akwai wani abu bako da ya shigo, shi yasa aka samu riba a ciki. Hakanan idan aka ba mutum sadaka, babu tsammanin cewa riba za ta shigo ko caca ko garari ko wani abu da ya kama da haka. Haka kuma wanda aka yi wa wasiyar a bashi gida kyauta, saboda alaƙar da ke tsakaninsu da asalin mai gidan, idan ya rasu, dan ya san ba shi da gadonsa, watakila kuma tare suka tashi, watakila kuma ya yi masa ɗawainiya a rayuwa, watakila ma yaronsa ne, ya ba shi gudunmawa sosai a lokacin rayuwarsa, ya ga ba zai iya ba shi kyauta ba, ba laifi ba ne, shari'a ta ba shi dama, zai iya rubutawa ya mayar da wannan abin ya zama shine asalin abin da zai bashi, zai ɗauki aiki, ko kuma za a kyautar za ta tabbatu daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe shi. Hakanan waƙafi shi ma ba za ka yi tsammanin riba za ta shige shi ko garari ko kuma caca ba. Waɗannan uqudut tabarru'at ɗin, ƙa'idarsu ba a shigar da garari a cikinsu, ko da an samu garari na rashin fitar wani abu sosai. Malam al'imamu Suyuti cikin Al'ashbahu wan Nadha'iru yake cewa alghararu mughtafarun fi uqudit tabarru'ati. Ko an samu rashin takamaiman sanin menene wani abu da aka yi, ko ba a gane hakikanin abun ba, to ba matsala, tun da dai kyauta ce, wannan ba za a ɗauke shi a matsayin wani abun haramci ba. Misali, da mutum zai siyi paket na abinci na takeaway na inda an saba suna yi kamar Mr. Biggs ko KFC ko McDonald's ko wasu daga cikin restaurant da suke da wani pack na abinci da an san adadin pieces ɗin da content ɗin da yake ciki. Da za ka siyi wannan pack ɗin na naira 15,000, da ka je ka buɗe sai ka ga a asalinsa pieces biyar ne, da ka buɗe sai ka ga part ɗin kaza guda uku ne a ciki. A nan an cuce ka saboda me? Kuɗi ka bayar. Amma da za ka siyi guda ɗaya mai guda biyar a ciki, da ka ci guda ɗaya da rabi sai ka ji ya ishe ka, sai ka mayar da rabin cikin pack ɗin, ka ɗauki abin shan da yake ciki, sannan ka ɗaure a leda, sai ka ga wani mai ƙaramin ƙarfi sai ka bashi. Da ya je ya buɗe sai ya ga cewa ya zaci asalin pack ɗin yadda aka saba mai guda biyar ne, da ya buɗe sai ya ga an cinye guda ɗaya, ga kuma ɗayan ma an cinye rabinsa, saura guda uku da rabi. Ɗan abun sha da ake samu na sanyi da ɗan mai ɗumi na Nescafe da ake samu, shi ma da ya buɗe sai ya ga babu. A nan baka cuce shi ba saboda ba komai ya baka ba, amma kai Ko shi ɗin da zuwa ya kamfanin da ake sarrafa wannan abun ko restaurant ɗin da ake sarrafa wannan abun, ya je ya nemi su bashi, sai suka bashi 1.5, 3.5 maimakon guda 5, to a nan sun cutar da shi, an samu garari ya shiga ciki. To wannan shine ma'anar wannan magana ta al-Imam Suyuti cikin al-Ashbahu wan Nadha'ir, cewa al-gharar fi uqudil mu'awadati muktafarun, ana yafe shi. Don haka wannan ɓangaren na kwantiragi, wannan ɓangaren na uqud na musulunci yana da sauƙin sha'ani ta fuskar halal da haram, domin a asalinsa kai ba wani abu kake tsammani a baka ba lokacin da ka bayar. Don haka matsalolinsa ba su da yawa sosai, ba kaman sauran ɓangarorin ba ta yadda za ka bayar a baka. Babban abin da ake buƙata a nau'in wannan contract ɗin shine na farko a tabbatar da ahaliya ta mai wanda ake cewa a turanci capacity, ma'ana zai iya yin tabarru, hal huwa ahlul littabarru'i, shin zai iya yin kyauta da kayansa a shari'a ko kuma ba zai iya yin kyauta da kayansa ba a mahanga ta shari'a. Misali, ɗan ƙanƙanin yaro da bai san ƙimar abin da yake da shi ba, ya gaji gidaje guda 10, sai ya dubi onkul ɗinsu da yake masa lesin, ya ce ai a gidan haya yake, sai ya ce onkul na baka gidana da na babanmu ya bar mun na gado, na baka shi kyauta, ka ɗauko iyalanka ka koma. Ɗan ƙanƙanin yaro ne, ba shi da hurumi da zai iya yin kyauta a shari'a, don haka a nan ba za a karɓi kyautarsa ba. Amma da mahaifinsa ne ya ga ƙwazon da yake yi, ya ga ƙoƙarin da yake yi, sai ya ce onkul mai lesin ko kuma ustazu mai karantar da ƙur'ani, gida na waje kaza na unguwa kaza na baka shi kyauta, ka ɗauko iyalanka daga gidan haya ka je ka zauna. Wannan a wannan yanayin kyauta ce tabbatacciya kuma ba ta da komai a fuskar shari'a. Amma shi ɗan ƙanƙanin yaro da ya yi laisa ahlan littabarru'i, ko kuma wani mutumin da yake sususu ne ko wani shashashe shashashe wanda ba shi da control ɗin kansa sosai, to wannan ka'idarsa a shari'a ana masa alhajuru, ana masa alhajuru, ya zama cewa an ɗauke masa damar yin tasarrufi a cikin dukiyarsa. Saboda me? Saboda ba shi da cikakken tasarrufi akan abin da ya mallaka. Don haka ko ya baka kaya, kyautar bata yi ba, ko ya yi maka sadaka, sadakar bata yi ba, ko ya yi waƙafi, waƙafin bai yiwu ba, ko ya yi wasiya bayan mutuwarsa a baka wani abu, wannan wasiyar bata yiwu ba, saboda shi ba ahlut tabarru'i ba ne. Wannan shi ne sharaɗi na farko mai muhimmanci da ake buƙata don tabbatar da waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan uqud ɗin na tabarru'i, ko sadaka, ko kyauta, ko wasiya, ko waƙafi. Waɗannan dukkaninsu ana tabbatar da su ne da wannan sharaɗi. Sharaɗi na biyu, ya kasance wanda ya bayar ɗin ya bayar ne bisa raɗin kansa, akwai al-ikhtiyar, yana da zaɓi lokacin da ya bayar, ma'ana huwa ghairu mukrahin, ba tilasta masa aka yi ba bisa dole ya bayar, a sa masa bakin bindiga a ce ka ce ka bani, ya ce ya bayar, wannan kyautar banza ce, ba za a yi amfani da ita ba. Ko kuma a tsoratar da shi a ce in ka koma in a cikin mutane baka yi ce ka bani ba, to in ka dawo ni kuma sai na yi maka kaza ko na sai na daina yi maka kaza. Wannan kyauta ce da aka yi ta bisa tilastawa, don haka ta rasa zaɓi da raɗin kai da cikakkiyar amincewa na wanda ya mallaka. To shikenan wannan ya zama cewa sai a yi shi, sai a aiwatar da shi. Sharaɗi na uku, idan kyauta ce ko wasiya ko waƙafi, dole ya kasance cewa an yi shi cikin al'amura wanda suke na shari'a ta yadda da su, wanda shari'a ta yadda da su. Misali, da za a ce wani tsohon Mashayin giya zai ce ya ba da kyautar wurin da suke zama su sha giya a matsayin waƙafi ko wasiya ga idan ya mutu a ci gaba da zama ana holewa, ana sharholiya, ana aikata saɓon Allah, to wannan ma kyautar ba ta yi ba, ba za a nafazantar da ita ba. Saboda me? Saboda ta saɓawa ka'idar shari'a, domin akwai saɓon Allah a cikinta, shi ma bai halatta a yi shi. To wannan shine sharaɗi na uku wanda dole ne sai idan an tabbatar ya cika don tabbatar da mu'amala ta kyauta ko sadaka ta gama gari ko waƙafi ko kuma wasiya. Sharaɗi na huɗu, dole ne idan abin ya yi alaƙa da wasiya ya kasance abin da aka bayar bai wuce 1/3 ba. Yawanci ma ba a so ya kai, ya zama ƙasa da 1/3 abin da mai yin wannan wasiyar ya bayar ne. Misali, da mutum zai zama net asset value ɗin shi, abin da ya mallaka gaba ɗaya bayan an yi ƙimar dukiyarsa, ya kama naira miliyan 50 ne, sai ya zo ya ce ya yi waƙafin wasu shagunansa na miliyan 20. In aka duba za a ga cewa ai ya wuce 1/3, don haka ba za a zartar da ita ba. Wasu malaman suka ce shi kenan ta yi safarin adamshin, ba za a zartar da ita ba. Amma zance mafi inganci za a dawo da ita ne idan shagunan guda 10 ne da wannan kuɗin miliyan 20 misali, to sai a ɗaibi guda 12 ko 13 wanda su ne daidai ƙimar kashi 1/4 bisa uku na abin da ya bari na dukiya. To a nan za a iya nafazantar da ita. So don haka sharaɗi ne idan mu'amala ce ta wasiya, ma'ana kyauta ko sadaka ko waƙafi da zai fara aiki bayan mutuwar mutum, wanda sai an cire shi kafin a yi rabon gado, to sharaɗi ne dole ya kasance 1/3 ko ma ƙasa da haka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗawa ɗaya daga cikin sahabbansa, ya ce ala fathuluthu wa thuluthu kafir. Ba matsala, za ka iya yin sadaka bayan mutuwarka a zartar da ita da 1/3, amma shi ɗin ma da yana da yawa. Ƙarƙashin wannan ne malamai suka ce lallai da za a yi ƙasa da 1/3 shi ya fi, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisin, innaka an tadara warathataka agniya khairun min an tadarahum alatan yatakhaffafuna nas. Lallai ka bar magadanka a cikin dukiya su kasance suna da wani abu mai kauri, shi ya fi muhimmanci sama da ka bar su cikin talauci suna roƙon mutane. Don haka malamai suka ce abin da ya fi ya kasance ƙasa da uku ɗin ne. A taƙaice waɗannan su ne sharuɗa da ya kamata a kula da su wajen gudanar da wannan nau'i na akadi da muka kira shi da uqudut tabarru'at a dunkule, kafin mu dawo mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allahu nan ya kamata mu ja linzamin shirin duba da yanayi na lokaci, sai wani makon in Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ka sami tarayya cikin lada, kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.